Shi ne nuna maka ga motoci wanda za a gyara a miliyan 169, mun gyara su a miliyan 2. Ba dama mu yi sama da faɗi da dukiyar al'umma kuma mu yi irin wannan aiki.
Girma gwamna ya je taziya a cikin gari a jiya, wani dattijo mai kusan shekara 70 ya zo ya tsuguna a gaban mai girma gwamna ya yi kuka cewa duk garin na akwai sauro ta ko'ina. Mai girma gwamna bai ƙarasa gida ba sai da ya sa aka kira ni lalle in da shi a gida. Ina shiga ya ce, "Ina kayan aikin ka na feshi?" Na ce suna ofis. Ya ce, "Ina so daga nan zuwa gobe jibi ka tabbata ka fita ka feshe garin Bauchi ga baki ɗaya, an ce sauro ya daina cizon mutane." Wannan shine duk abin da ake a cikin garin Bauchi, mai girma gwamna yana dubawa. Ba zan manta ba, da izininka mai girma gwamna, zan faɗa musu kwana 2 da na je wurinka ka ce mun ɗan saurara, aikinmu ya fara tsayawa, ka faɗi wasu wurare da ka ga shara. Wannan yana nuna cewa kana taya mu aiki, mai girma gwamna, ko mun gode ƙwarai da gaske.
Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka ga wannan rana wanda muka kaddamar da wannan cibiya na bincike na ruwa da iska da tsire-tsire da sauransu har da abinci a wannan ma'aikata na tsaftace muhalli na jihar Bauchi. Muna godiya wa Allah, muna godiya wa al'umman jihar Bauchi da suka ba mu dama wannan jagoranci. Kuma muna gode masa da ya ba mu dama muka zaƙulo mutane irin su Dr. Ibrahim, wanda manufofin su zama daidai da namu, yadda zai kasance mu zo mu yi abun da ba a yi a baya ba. Kowa ya san yadda jihar Bauchi take, ba kawai babban birnin Bauchi ba, har sauran garuruwa, ƙananan hukumomi, yadda datti da kuma sauran abubuwa na muhalli ya dame mu. Kun ga abin da ake ciki, har ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo ta ba mu kyauta mun yi wannan wajen bincike wanda zai kasance zai kawo kuɗin shiga. Kuma ba shi ne ma abin daɗin ba, yadda muke ƙoƙari mai amfani da kuɗi kaɗan mai aiki masu yawa, shi ne nuna maka ga motoci wanda za a gyara a miliyan 169, mun gyara su a miliyan 2. Ba dama mu yi sama da faɗi da dukiyar al'umma kuma mu yi irin wannan aiki. Shi yasa muke ba da haƙuri ma wanda suke samun kayan bogi, kayan sama da faɗi, kayan sata. Mu ba za mu yi wannan ba, saboda duk abin da Allah zai mana bisa wannan baza na mutanen Bauchi da muka ɗaura ya mana, dole ne mu yi ƙoƙari Allah ba mu mutane irin kwamishina na environment da kuma shi shugaban wannan ma'aikata, mu yi aiki wa mutanen Bauchi, mu gyara taɓarɓarewar abubuwa ya kasance mun kamo sauran jihohi. Yau wa'yansu ƙungiyoyi da suka zo na Majalisar Ɗinkin Duniya, yawancin su babu a Bauchi, amma ga sun dawo har sun zo sun ba mu kyauta. To wannan kyauta ya da kuma nuni da aka mana ba wa mu aka yi wa jihar Bauchi ne. Abubuwan da muke so mu yi kenan. Mun san akwai yaran mu da yawa, musamman ma duba gari, wanda aka horar da su ba aiki. To sai fa mun samu hanya yadda za mu amfani da ma'aikatoci manya da kasuwanni, yadda za su dinga biyan wayannan masu shara, ya kasance sun samu abin shigowa kuma mun gyara a jihar mu gaba ɗaya.
To ayyukan da yake wa mutanen jihar Bauchi wanda yake ana gani, su kuma wani kira za ka yi ba da tasu gudunmawa?
Muna kiran al'umma su ba su haɗin kai. Duk abin da ake yi idan ba tare da hukuma ko sarakunanmu ko masu unguwanni ko al'umma unguwanni ba, ba zai amfani ba, ba za a kuma samu nasara ba. Ba a yi don a matsa ma wani ko a cutar da wani ko a tozarta wani, ana yi ne saboda al'umma. Kuma dole sai an ƙanƙan da kai kuma an ba da gudummawa, musamman huɓɓasa da muke nema yadda zai kasance a san abun ana yi saboda gobe ne, saboda matasa, saboda muhalli, saboda ƙasa baki ɗaya.
Idan.